Mutuwar yara da mutuwar mata a lokacin juna yana daga cikin matsaloli, manya-manyan matsaloli da suke shafan kiwon lafiya. Kuma yaran suna mutuwa, ƙididdiga ya nuna cewa yara kusa da miliyan 5 suna mutuwa duk shekara.
Ku ke da training na sanin yadda za a yi converting data da za mu iya samu daga wannan bincike da za mu yi a CHAMS.
Sun zo sun gaya mana abubuwan da suka gani, suka lura, menene yake sa in an haifi yaro ba zai yi kwana 28 ba zai rasu, wani ba zai kai shekara 1 ba, waɗansu ba su kai shekara 5 ba.
'Yan jarida, ka san su ne kaman kakakin kowa ma, ba gwamnati ba, ba non-governmental, everybody. In dai kana son ka cimma burinka wurin sadar da abin da kake son ka sadar zuwa ga jama'a generally, kana buƙatan services na 'yan jarida because ku ke da training na sanin yadda za a yi converting data da za mu iya samu daga wannan bincike da za mu yi a CHAMS, ku yi translating ɗinsa, ku fassara shi, ku yi ba da labari yadda irin mutane za su fahimta. So shi yasa wannan workshop ɗin ya zamana cewa yana da tasiri. Haɗaka ne dama, ba hannu ɗaya baya jinka aka ce ko? Yawwa, so dole sai kowa ya zo ya kawo gudunmawarsa. Mu za mu yi research ɗin, sannan kuma za mu samu information ɗin. Za mu kawo, ku kuma kuna da knowledge da kuma ability da skills na translating wannan abin da muka gani into story wanda mutane za su fahimta. So shi yasa muke ga cewa eh, dole mu yi haɗaka da ku da gwamnati da kowa da kowa, a zo a zauna a ga me ya kamata a yi so da za mu samu mafita.
Media an kawo su ne saboda ga misali su ne wadda mutane daga ƙasa, daga tsakiya, daga kowane mataki suka yi imani kuma suka yarda da. Abin da ya sa ma muka haɗa gaba ɗaya media da muke da su a nan Bauchi, saboda kowa yana da taste ɗinsa, kowa yana da ra'ayinsa, kowa yana da lokacin da ya sacrifice. Wani a wannan lokacin zai ga Albarka, zai ji Albarka, wani lokaci ya ji Globe, zai ga NTA, zai ga BATV, zai ga DITV, zai ga Channel. So muka ce to abin da ya fi shine gaba ɗayan su haɗa su a wuri ɗaya. So daga misali mu haɗa hannu da su wajen wayar da kan al'umma. Kuma idan muka yi bincike muka gano menene yake jawo musabbabin mace-macen ƙananan yara, za a yi amfani da media wajen isar da wannan saƙo ma shugabanni, ma al'umma. Wajen daga misali ake buƙata a yi canji, wanda canjin yake buƙata ko a gida ne, ko kuma ga misali a al'umma ne, ko kuma ga misali a gwamnatance ne, wannan bayani zai kai musu a guje, saboda media ita ne hanya mai sauƙi wadda ga misali ana sakan information zai zamto unlimited information, ya zagaya ko ina da ko ina an same shi. So mun yi niyya cewa media za mu haɗa hannu da su daga yanzu har zuwa ƙarshen wannan project.
Za mu isar, za mu isar, an ma fara isarwa yanzu haka da yamma. A in ka ji rediyo ko ka kalli TV ko ka karanta jarida, za ka gani an fara isarwa. Don kamar ni na ma ji daɗi, don in ka je kana tambaya yara nawa ne suke mutuwa, za a ce maka a'a, na arewaci, arewa maso gabas ne ake da shi, babu a na Bauchi. To amma yanzu su da sun fito jami'a kuma suna aikin a asibiti, sun gaya mana yawan yaran da suke mutuwa, yawan mace-macen da muke da su. To kaga ya inganta, ya sa in na je na haɗu da iyaye ko in na je asibiti, ai na san yadda zan yi tambayoyi. In na haɗu da uwa tana goyo da yaro, na san me zan tambaye ta.